24 ga watan 2, shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya babu dama mun zauna a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wata take kan titin Misau Road a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, inda a karatun tafsiri mun tsaya a cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 109. Akarmaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a yau mai yajma'u Allahu rusula, ita ranar alkiyama rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala zai tara manzanni. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtum, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa manzanni, da me za ku ba da amsa? Ma'ana, menene za ku amsa wa Ubangiji mahalicci da shi? Ma'ana, game da al'ummarku, me za ku ce wa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ku, ku zo ku isar da saƙonsa. To wannan saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, menene za ku faɗa wa Allah? Yanzu ga ku a gaban Allah, me za ku ci? To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa abubuwan da ya faru a bayan su manzannin, me za su ce wa Allah subhanahu wa ta'ala? Abinda da ya faru a idan manzo, manzo yana da abin da zai ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin zai ce ya isar. To mutanen sun karɓa ko ba su karɓa ba? Wanda manzo ya karɓa, ma'ana wanda ya karɓa daga gurin manzo, shi kenan ya yi sa. Wanda kuma bai karɓa ba, shi kuma ya taɓi. To abin da ya faru a bayan manzo, Allah subhanahu wa ta'ala ya san manzan bai sani ba, illa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har al'umma suka yi aiki, Allah subhanahu wa ta'ala yana sa wannan aikin wannan al'umma a je a nuna wa annabin wannan al'umma, kamar dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan iyaye. Yanzu idan mahaifinka ya rasu ko mahaifiyarka, to a halin tana kabari, kai kuma ɗanta kana duniya, duk abin da ka aikata, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a kai wa wannan mahaifiyar taka ko mahaifin naka a nuna musu. Idan aka nuna musu, idan abin alheri kai, to za su ji daɗi su yi maka addu'a. In kuma sharri kai, to za su dinga jin ɓacin rai da damuwa. A haka za a yi ta yi.
In kayi mai kyau su ji daɗi in an nuna musu, an kayi mara kyau su ji haushi idan an nuna musu. To Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake yi wa iyaye yana yi wa manzanni, a je a nuna wa manzanni cewa ga abin da al'ummar ku suka yi. Wannan abu da al'ummar ku suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya nuna musu, manzanni za su ji daɗi idan sun ga alkhairin al'ummarsu ya yawaita. Idan kuma sun ga al'ummarsu ta yawaita sharri a bayansu, to kai tsaye manzannin za su zama ba za su ji daɗin abin da yake faruwa a bayansu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a zai tara manzanni ya ce musu me za su amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Alarma shine Allah yake cewa fala nas'alanna allazina
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fala nas'alanna allazina ursila ilaihim. Allah ya ce su wanda muka aiko musu manzannin, Allah ya ce lalle ne sai mun tambaye su. Tabbas Allah ya ce babu shakka za mu tsai da su mu tambaye su cewa wannan al'umma da muka turo musu su al'ummar, shin manzannin sun zo ko ba su zo ba? Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su al'umma. Sai Allah ya ce mana kuma wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin ba mu basu ba. Ma'ana dai Allah a filin alkiyama komai da zai gudana sai an tabbatar da shi sahihi ne kuma a idan al'umma an yi, sannan sai a wuce da abin. Ma'ana kar wasu su dinga jin ai a wani abun ana dukunkunewa kawai a wuce ba a san me ake yi ba. Shi yasa za ka ga hatta 'yan wuta idan har a alarma ma salakakum
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana bayan fa an gama ɗora aikin kowa akan sikeli, an auna, jama'a sun gani wane ya faɗi, an gama aunawa an ga wane ba inda ya cancanta da ya tafi sai dai wuta, saboda abin da ya aikata an zo an ga abin da ya aikata gaba ɗaya ba mai kyau ba ne. Amma bayan duk an gama wannan, an auna aiki, sannan hatta takarda da za a baka, takaddar wanda aka bashi ta hannun dama, takaddar tana nuna ai alkhairi, wanda kuma aka juya hannunsa ta baya aka bashi takaddar, ya gane takaddar sharri ne, kuma jama'a ma za su fahimci haka. Amma abin da zai ba mu mamaki, tsarin Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake, bayan du an gama wannan bincike, an gama tabbatarwa, to idan an zo za a shiga step na ƙarshe da ɗan adam zai shiga wutar jahannama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wani adalci ko am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi
إبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Allah ya saka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi waffa alla taziru waziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Idan fa ka zo filin alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai ba a ba wa mutane labari da abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba ne, wa Ibrahim allazi waffa, da kuma littafin shi ma abin da ke cikin littafin Annabi Ibrahim ba a gaya wa mutane ba ne? Me Allah ya ba da bayani a littafin Annabi Musa? Me Allah ya ba da bayani a cikin littafin Annabi Ibrahim? Allah taziru waziratun wizra ukhra. Ba wata rai da wani zai yi laifi ba ka da layi da shi, kawai a ɗauko laifinsa a zo a ɗora maka saboda dai kai ne kazansa ko kai ka sa shi ko kaza. A in kai ka sa shi ma, to sai a raba laifin, kai kana da naka, shi yana da nasa, kowanne zai zama ya samu gwargwadon abin da ya aikata. Sai Allah ya ce Allah taziru waziratun wizra ukra, ko mun ɗigo ko mun kankanta, ba yadda za a yi wani ya ɗauka wa wani a cikin abin da ya aikato na sharri. Sai Allah ya ce wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Da abin da ka aikato, ba abin da za a saka maka da shi sai wannan abin da ka aikata. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ɗan adam idan ya je step na ƙarshe, saboda ka gane Allah adalin sarki ne, ba zai barka ka shiga wuta ba. Ya ce wa mala'ikun sai sun titsiye ka, sun tambaye ka, ka faɗa da bakinka, ma salakakum fi saƙar, suwana ga ku an koro ku wutar jahannama, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ga ku an koro ku, to me ya kawo ku wutan nan? Sai ka ji mutum yana cewa to mu fa sallah ne ba mai, mu sallah ne ba mai. Wani kuma fa ya ce walam naku nut'imul miskin. Su duk yadda mabaraci zai yi bara, duk yadda mabaraci zai yi bara, su ba sa taimakawa. Kuma suna da kuɗin, ba ba su da shi ba, amma su ba sa taimako. To kaga sai Allah ya ce kuma sai ka ji mutum yana cewa wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Duk inda suka ga ana aikata wani abu na saban Allah, tare da su ake tafiya a je. To kaga idan har mutum ya zama haka, ya faɗa da bakinsa cewa ga laifinsa da ya cancanta ya kawo shi wutar jahannama, ai kaga Allah ya gama masa, an gama mar bincike komai. Shi yasa ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so bayan kana musulunci kaman ka zama mai taimakon na ƙasa da kai. Tunda ku lura, qalu lam naku minal musallin, menene ya biyo bayan ba sa sallah? Wa lam naku nut'imul miskin, rashin ciyarwa, rashin taimako. Yau a ganka kana da damar da zaka taimaki makwabcinka, wani ma makwabcin ɗan uwanka ne, amma za ka ga yana cikin bala'i na rayuwa da damuwa, gidansa yana buƙatar a taimake shi da abinci. Wallahi wani yana gani ya san makwabcinsa idan zai ba shi zamfaran masara ɗaya zai ji daɗinta, zai ji cewa an mar alkhairi, amma wallahi ba zai iya taimakawa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana za a tsaye da manzannin a tambaye su, su ma wa'innan al'ummar manzannin za a tsaye da su a tambaye su. Allah ya ce sai ƙalu, za su ce la ilma lana illa ma allamtana. La ilma lana, suka ce ba mu da sani ya Allah, mu abin da aka yi a bayan mu, bayan mun baro al'ummar tamu, la ilma lana, ya Ubangiji ba mu san komai ba. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ka san abin da yake ɓoye. Saboda me? Manzo an kai shi an binne shi ya rasu. To bayan ya rasu, abubuwan da suke faruwa a bayansa, idan ba Allah ne ya haska mar ya nuna mar ba, ta ya zai sani? Ba zai sani ba. Iz qala Allah.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana yana ba mu labarin yanzu kuma Annabi Isa alaihi salam da yanayin jama'arsa. Allah ya ce mana iz qala Allah ya Isa ibn Maryam. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, ka tuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, uzkuru ni'imati alaika, ya kai Annabi Isa, ka tuna ni'imar da na yi maka. Wannan malamai sun ce a duniya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam ni'ima da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wa wani ɗan adam ba. Saboda ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tserar da Annabi Isa daga makirce-makirce da sharrori, wanda nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya Rasulullah, ka tuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Isa dan Maryam, uzkuru ni'imati alaika, ka tuna ni'imar da na yi maka. Mecece ni'imar? Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da Annabi Isa, samarwar kuma wata irin samarwa ce wadda ba a saba ganin irinta ba, domin kowa an sani in ka ga mutum bai yiwuwa a ce ga wane shi an san shi dai yana da uwa amma ba shi da baba. To banda Annabi Isa babu mai wannan, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan ni'ima, kasancewar shi yana da mahaifiya amma ba shi da mahaifi. Allah ya ce wa ala walidatika, da kuma ni'imar da na yi wa mahaifiyarka. Ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ni'ima lokacin da ya zama wannan mahaifiya ta Annabi Isa ta samu kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Menene kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata? Akarbaka Allah, akwai inda Allah yake cewa fa'atat qaumaha.
فأتت به قومها تحمله.
Na'am.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Na'am.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fa'atat bihi qaumaha tahmilu, sai ga Nana Maryam alaiha salam ta ɗauko ɗanta Annabi Isa tana tafe da shi a hannunta. Lokacin da Yahudawa suka ganta da wannan ɗanata, me suka fara cewa? Ya ukta Harun, ma kana abuki ra'a sau'in, a ya ukta Harun, a ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya.
Ya Maryam, kin zo da wani abu wanda duk wanda ya san ki dole zai guji wannan abin da kika zo da shi. Me yasa? Daga alfiraru ne, laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani abu abun gudu. Ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in. A'a, ke da da an san ki budurwa ce. Tuma inda ma mutum tukunna zai ƙara fahimtar Allah subhanahu wa ta'ala akan case ɗin na Maryam. Baiwar Allah nan budurwa ce, ma'ana ba wani namiji da ya taɓa saduwa da ita. Ɗaya. Na biyu, ba yadda za a yi mace ta ɗau ciki har cikin ya kai aihuwa, kowace ce ita, sai an fahimci alama. Ko da cikin bai ɗago ba, dole ne sai an gane wata alama, kai ko da daga kasalar da za ta dinga yi da yanayoyinta da zai canja, sai an fahimci ta samu ciki. Amma ba wadda ya ga alamar ciki a tare da ita tsawon lokaci. Kawai ba daɗewa tsakanin samun cikin da haife cikin bai fi awa 3 ba, an samu cikin, an aihu, kuma ga yanayi ya canja, ta zama mace mai shayarwa, babu bambanci. To dukka wannan abin zai yiwu a rabin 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 wuni? Tunda idan ka kasa 24 hours gida huɗu, nawa zai bamu? 24 a raba huɗu, shida shida ko? To kaga bai ma kai ɗaya bisa hudun ba. To a wannan tsakanin an samu cikin Annabi Isa, an samu duk abin da ake buƙata. Amma a wannan lokaci suna kallo sai suka fara cewa, ma kana abuki imra'a sau'in, mun fa san babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki baghiya, kuma mun san mahaifiyarki ma ba karuwa bace, ballantana a ce babanki kika ɗauko ko mahaifiyarki kika gado. Mun san su dukka, ba wani wanda kika gada a cikinsu. To a nan malamai suka ce, ashe idan an ga mutum da wani abu na alkhairi, ana waiwayawa a kalli farkonsa. In an ga mutum da wani abu na sharri, nan ma ana waiwayawa a kalli farkonsa. Shi yasa za ku ga idan yaro yana wani abu, sai ku ji manya sun ce, "A ɗan wane ne fa, ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba." Shi kenan, ce ɗan wane ne, in yayi ma babu mamaki. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya. To a ƙarshe Allah ya ce mana me? Fa asharat ilaihi ko? Kawai ita ba buƙatar ta yi magana, ita ta san wa ta ɗauko. Eh, fa asharat ilaihi, Allah ya ce kawai sai ta nuna musu shi, ta ce gashi nan, ku tambaye shi, shi ɗin waye? Allah, subhanallah. Kai, in Allah ya abu sai dai ai haƙuri wallahi. Kai ka taɓa ganin ana tambayar mutum kuma wai ya nuna jariri ya ce ya ba da amsa? To ai daga iya nan kawai za ka gane ita kanta ɗin wallahi a step ɗin annabta mukami ɗaya ya rage mata, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, kamula minar rijali kasirun, sai ce walam yakmul minan nisa'i illa Asiyatu bintu Muzahim wa Maryamu binti Imran, wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'iri ta'am. Manzon Allah ya ce dukkan mata, dukkan maza sun kai muƙamin ƙurewa a walittaka, muƙami na ƙarshe wanda daga shi step ɗaya kawai za a ƙara an shiga muƙamin annabta. Ula'ika ma'al lazina, alaramma.
أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai Allah ya ce mai wasiddiqina. Mun gane? Mu lura daga muƙamin annabawa sai wani muƙami? Sai muƙamin siddiƙai. To siddiƙin nan shine wanda a lafuza na sufanci ake ce masa gausi, wani lokaci a ce ƙudubi, muƙamin da dai daga wannan muƙamin kawai ba wani step a gaba sai muƙamin annabta. Wannan mustalahat ne sufiya, sufaye ne suka keɓanta da wannan. In ka ji an ce ƙudubi ne shi ko gausi ne shi, to wannan lafuzan ba sufaye ba wanda yake gane shi. An taba wani bawan Allah wai yana so zai taba Shehu Ibrahim. Kun san bai san allura ce mai dafi ba, in ka taba shi sai ta soke ka. Wata rana wai ana maganar gausi, wai shi zai yi bayanin gausi, sai ce wai suna ta gausi gausi, ta yaya za a ce Shehu Ibrahim gausi ne, alhalin gausi fa ana nufin wai mai taimako? Shi ya tafi kalmar a Larabci kawai yake ɗaukanta, wai ya ce ana nufin gausi mai taimako, to ta yaya za a ce shi mai taimako ne ga mutane? Kuma kalmar gausi a cikin istilahat sufiya ana nufin wanda ya zama a waliyan Allah a doron ƙasa a zamanin a duk duniya ba shi da sa'a. In dai a duniya ne a lokacin a waliyai bai da sa'a, ya shafe wa kowa zane a wajen samun kusanci da Allah, shi ake kira gausi. To yana fara yi da muka ji ya ce mai taimako, sai muka kyalkyale da dariya, muka ce ana cewa su ne amma bai ma san sufancin ba. Wani shi ne. To ita na Maryam alaiha salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamula minar rijali kasirun, da yawa daga cikin mazaje sun iso wannan mukamin na siddiƙai. Sai manzon Allah ya ce amma walam yakmul minan nisa'i, amma fa a mata ba wanda ta samu, a mata ba wa'yanda suka samu wannan mukami na su kai ƙololuwar ƙurewa a walittaka. Manzon Allah ya ce sai dai Asiyatu bintu Muzahim, matar Fir'aun. Manzon Allah ya ce Asiya ta kai. Sai manzon Allah ya ce wa Maryamu binti Imran, da nanan Maryam alaiha salam, mamar Annabi Isa da muke magana yanzu. Manzon Allah ya ce ita kam ta yi aikin da ta kai mukamin da daga nan kawai step ɗaya za ta ƙara ɗaga kafarta ta zama annabiya. Kama kuma saboda babu annabawa a mata, shi yasa sai aka dakatar da su ana. To wannan baiwar Allah kawai sai ta nuna musu ɗanta, nan ka gane ita ma ta san a wa ta ɗauko. Kawai Allah ya ce fa asharat ilai, sai ta nuna musu shi. Suka ne suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Haba Maryam, ki kalle mu, ki gan mu, ki ce mu za ki nuna wa yaro a tsimman goyo, ki ce wai tambayar da muke miki shi zai ba mu amsa? Ta yaya? Tana faɗan nan, ko ce suna wannan ba da amsar cewa ta yaya za su saurari wanda ke cikin tsumman goyo kuma yaro. Ƙala ne ƙala inni Abdullahi. Kawai sai ya ɗauki maganar suna musawa mahaifiyar, kawai shi kenan. Ƙala inni Abdullahi ataniyal kitab. Ya ce ni ɗin dai da kuke kallo, don Allah yaya in za ka ga jariri yana ba da amsar nan? Subhanallah. Kawai ya ce inni Abdullahi. Shi ne Shehu Ibrahim yake cewa Annabi Muhammadu ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Ya ce Annabi Muhammadu shi ne wanda ya amsa sunan Abdullahi kai tsaye, shi shi kadai ce, sauran bayi kuma dukkan Allah suna ƙarƙashin sawunsa.
Saboda wa ke amsa sunan ubudiyar kaga Muhammadin yana aikin Ahmadu? Wallahi sai Annabi Muhammad. Kullum aikin kawai yaya za a yi a hidimta wa Allah da bayinsa, shikenan. Annabi Isa ya ba su wannan labari. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa ala walidatika, mahaifiyarka ma na mata wannan falala da baiwa. Sai Allah ya ce iza ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na ƙarfafa ka da rai mai tsarki, wato mala'ika Jibril. Allah ya ce tukallimun nasa fil mahdi. Nan ma Allah ya tabbatar, ya ce Annabi Isa, sai ga ka kana magana da mutane tun kana tsumman goyo, wa kahalan, kuma bayan ka girmama ka zama abin da Larabawa suke cewa kahal, Hausawa suke ce masa gwarzo. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nan ma kana magana da mutane, nan kuma lokacin wa'azi. Annabi Isa ya yi gwagwarmayar wa'azi, kuma a tarihin annabawa ma babi wadda yake da tsari irin nasa. Dan Annabi Isa alaihi salam shi tun da yake bai taɓa gina ɗaki ko ƙwaya ɗaya ba, ballantana gida. Eh, shi kullum rayuwarsa ta ƙare a yaje ya zauna a gindin bishiyar can, in dare yayi ya kwana, ya tafi daga can ya samu wata bukka ya kwana, daga nan ya wuce. Dukka haka yake rayuwa. Shi bai taɓa gina wani guri da za a ce gidansa ba ko ɗakinsa. Eh, kawai kaga ku Abdullahi ne ai. Eh, saboda rashin damuwa da duniya, shi gida ma bai zauna ba. Eh, bai gina gida ba, ballantana ka ce zama ya zo. A duk wanda kaga ya gina gida ka ai yana da lissafin zama ne, ko ba haka bane? Da shi bai gina gidan ba ma. Kuma wata rana wani daga cikin mutane ya ga Annabi Isa yana wa'azi. Annabi Isa yana bi majalisa majalisa, in ya zo majalisar nan ya muku wa'azi, ya muku wa'azi, sai wannan sai ya wuce. In ya zo nan ya yi wa'azi, sai ya wuce. Wani mutumi mai hikima yana lura da shi, sai ga Annabi Isa ya je wata majalisa ya musu wa'azi, suka zazzage shi, ya musu iya abin da zai iya, ya wuce. Ya sake zuwa wata majalisa ya yi wa'azi, su ma nan suka zazzage shi, ya wuce. Ya sake zuwa wata, suka zazzage shi, nan ma bayan ya yi wa'azin ya wuce. Sai wani daga cikin manyan mutane na zamanin mai hikima sai ya haɗu da shi. Lokacin ya zo inda suke zama zai musu wa'azi, sai ce masa, "Bawan Allah, ni kai kam wani irin mutum ne?" Sai ce masa, "Me ya faru?" Ya ce, "Ka tsaya a waccan majalisar, na gani yadda kuka yi da su, sun ci maka mutunci. Ka zo waccan ma ka tsaya, na ga sun ci ma mutunci. Ka zo waccan ma na ga ka tsaya, na ga sun ci maka mutunci. To kai wani irin mutum ne da zaka kake aiki ana ci maka mutunci ba ka denawa?" Sai Annabi Isa ya yi murmushi ya ce masa, "Ai kowa yana kyauta da abin da ke cikin jakarsa." Ya ce, "Ni jakata abin da ke cikinta wa'azi ne da ayoyin Allah da kalmomi na hikima da zantuka na abi Allah a imani." Ya ce, "Su nake ɗauka nake miƙa musu." Ya ce su kuma abin da ke cikin jakarsu zagi da cin mutunci da ashar da makamantansu, su ma he suka ɗauka suka miƙo. Kenan yanzu ga mutumin da in ya zauna ba shi da aiki ya cin mutuncin mutane da zage-zage, kenan ne abin da ke cikin jakarsa ne. Haka Annabi Isa ya ce, in ga mutum kuma in ya zauna alkhairi yake faɗa ko ƙoƙarinsa ya abin alheri, shi ma abin da ke cikin jakarsa ne. To kaga in ka kyautata abin da ke cikin jakarka ya zama alkhairi gare ka, in ka munana abin da ke cikin jakarka ya zama sharri gare ka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa iza allamtuka alkitaba wal hikma, kuma ya Isa ka tuna lokacin da na sanar da kai littafi da kuma hikima. Ma'ana nan littafin Injila da Allah ya bashi, hikima kuma zantukansa da yake yi na hikima wadda zai zama ya ƙara wa mutane ilimi. Wattaurata, Allah ya ce kuma da Attaura, littafin da ya gabace shi na Annabi Musa.
Tunda littafin nasa yana tafe tare da shi ne. Za ku ji ko a Kiristanci ma suna cewa ko tsohon alkawari da sabon alkawari, ko tsohon alkawari ita ce Attaura, sabon alkawari ita ce Injila. To, Allah ya ce mana wal injil, da kuma ita littafin naka Injila. Sai Allah ya ce wa iz takhluqu min ini, ka kuma tuna lokacin da kake yin halitta daga laka, ka hay'ati tsairi. Allah ya ce sai ka tsara abin kamar kamannin tsuntsu, ma'ana zai gina tsuntsun laka. Allah ya ce a ka hay'ati tsairi bi izni. Allah ya ce kana yin sa kaman da yanayi na laka da izini na. Fatan fuku fiha, Allah ya ce sai ka hura cikin bakin tsuntsun, fatakunu tsairan bi izni. Allah ya ce sai kuma ya zama wannan lakar ta dawo tsuntsu mai rai, mai gashi, mai nama a jikinsa, kuma ka sake shi ya fure, jama'a suna gani. To kun ga wannan, duk wanda aka yi masa wannan, ai an ɗaukaka darajarsa, jama'a za su gane babban mutum ne. Don in ba yarda tsakaninka da Allah, Allah ba zai ma ba. Amma fa ba irin na yan farauta ba ne. Eh, irin na yan farauta su in kun ji an yi wannan dabaru, an ce kawai sai karkada wasu abubuwa, sai kaga tsuntsu a hannun sai yana fuka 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 haka. An gane, nasu daban, na Annabi Isa daban. Eh, su wai na wasu isman su ne suke yi, wasu isman na Allah ne, wasu isman na aljanu ne ake kira ne su kawo tsuntsun. An gane ai. Eh, Allah ya ce mana wa tubri'ul akmaha, kuma kana warkar da makafi, wal abrasa, da kuma wanda ya zama yana da cutar kuturta, bi izini. Annabi Isa, duk kana wannan ne da izini na. Duk dai nan mu lura fa, Allah ne ke tuna masa. Duk inda ka ji wa iz ɗin nan, to Allah yana magana a tuna, a tuna ni'ima ce Allah yayi. Gashi nan ko wa iz tukhrijul mauta bi izni, kuma kana fidda mamata daga cikin kabari da izini na, da izini na. Mutum duk daɗewarsa a kabari, Annabi Isa in ya zo ya kira sunan Allah, wasu sunayen Allah Annabi Isa yake amfani da su guda bakwai. Idan ya zo, su ne ismullahi al'azam ɗin da yake amfani da shi. In ya zo ya tsaya a kan kabarinka, ya kira wannan sunayen na Allah, ya ce ya Allah ka raya wani, to sai dai kaga mutumin ya taso yana kaɗa ƙasa a kansa, sai taso ya tsaya a gaban Annabi Isa. A daidai wannan lokaci Ibnu Kasir ya kawo wannan sunayen Allah da Annabi Isa yake amfani da su wajen tayar da matacce. Ya kamata mu dan ba da su saboda mutane ana cikin bukatu, kuma ga yanayi na Ramadan. Shi dai Ibnu Kasir ya ce akwai wasu surori guda biyu da idan Annabi Isa zai yi duk abin da zai, yana farawa ne da yin sallan nafila raka'a biyu. Idan Annabi Isa ya yi nafila raka'a biyu, a raka'ar farko ta nafilar, Ibnu Kasir ya ce yana karanta tabarakan lazi biyadihi mulk zuwa ƙarshen ta. Raka'a ta biyu akwai alif lam mim tanzilu suratu sajada, yana karanta ta a raka'a ta biyu. Bayan ya gama wannan, kun ga idan an yi nafila, ai an samu kyakkyawan network tsakanin bawa da Allah. Sai Annabi Isa ya yi yabo ga Allah, ya yi kirari gare shi. Ibnu Kasir ya ce summa da'a bi sab'ati asma'in, sannan sai kira Allah da sunaye guda bakwai ɗin nan: ya qadimu, ya kafiyu, ya da'imu, ya fardu, ya witru, ya ahadu, ya samadu, ka tashi wani. To fa in yayi wannan, wallahi sai dai ku ga mutumin ya tashi kawai, sai ka ji ya tsago ƙasa. In mai tasbihi ne, ka ji yana tasbihi. In ma mai ihu ne dai, ka ji yana ihu. Ya to kabari an tashi shi daga kabari, ai dai ihu, ko ba haka ba? To wannan ya kamata mu maimaita: ya qadimu, Ma'ana ya Allah magabaci, ma'ana wanda ya rigayi kowa samuwa. Ya kafiyu, ya ɓoyayye, ya da'imu, ya mai wanzuwa wanda ba zai taɓa yankewa ba, samuwarsa ba za ta taɓa yankewa ba. Ya fardu, ya makaɗaici, ya wituru, ya wanda ka zama kai ne mara, wa ya ahadu, ya makaɗaici, ya samadu, ya abun nufi da buƙata. To fa da ya yi wannan, insha Allah magana ta ƙare kawai. Don haka in kana da buƙata yana da kyau, amma fa wannan in kana neman wani abu a gurin Allah ne kake. Akwai kuma addu'a da Annabi Isa ɗin yake yi, wanda ita kuma sai idan matsi ya yi matsi, Annabi Isa ya shiga damuwa. Ibnu Kasir ya ce, wa kana iza asabatu shadidatun, ya kasance shi Annabi Isa din idan wani kunci ya same shi, da'a bi sab'atin ukar, yana addu'a da wasu ƙwaya bakwai ɗin, wasu sunayen Allah guda bakwai ɗin. Yana cewa ya hayyu, kun ga wancan ya kadimu ya fara da shi, wannan kuma fa ya hayyu, ya qayyumu, ya Allahu, ya Rahman, ya zal jalali wal ikram, ya nuru samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul arshil azim, ya rabbi.
Na'am.
A nan yake tsayawa. To wannan idan har mutum tsanani ya dame shi ko wani abu ya kulle mar, to ya kira Allah da wannan sunayen da Annabi Isa yake amfani da su, zai ga mustajaba in Allah ya yarda, zai ga abin mamaki.
Allah ya saka.
Allah ya taimake mu. Amin. Allah ya ce mana, wa iz tukhrijul mauta bi izni, ka tuna lokacin da kake fidda mamaci daga kabari da iznina. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, ka tuna lokacin da na kame bani Isra'ila, wato na hana bani Isra'ila su iso gare ka. Nan kafaftu ɗin nan yana daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Fatihi, wa huwa allazi kaffa aydiyahum.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Na'am.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi badani Makkah. Wannan kun ga kaffa ɗin nan iya nufin a hana mutum ya taɓa ka, koda ya biyo ka, koda yana son ya cutar da kai. Allah subhanahu wa ta'ala to kaffa aydiyahum, ya kame hannunsu, ba za su iya isowa gare ku su cutar da ku ba. To shine nan Allah ya ce, wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, yanda Allah ya ce wa manzon Allah, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, to shi ma nan Allah ya gaya wa bani a Annabi Isa cewa Allah ya tsare mar bani Isra'ila, ba su zo sun taba shi ba. Sai Allah ya ce, a wane lokaci ne? Iz ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da bayyanannun hujjoji. Fa qala allazina kafaru minhum, Allah ya ce sai kafirai daga cikin su suka ce, in haza illa sihirun mubin, wannan abu da Annabi Isa ya zo da shi ba komai ba ne sai dai tsafi ne bayyananne. To a nan gaba abin da za mu lura da shi shine wannan kariyar da Allah ya ba wa Annabi Isa shine lokacin da Annabi Isa ya zo ya isar da saƙo, bayan ya isar da saƙo, wa'innan mutane sai suka ce ya kamata Annabi Isa nan kawai a kama shi a shahadantar da shi. Don haka sai aka biyo Annabi Isa, Annabi Isa kuma sai ya gudu.
Allah ya saka da alkhairi.
Annabi Isa da ya gudu, da ya zo ya samu wani ɗaki kawai sai ya shige. To da ya shige, su kuma waɗannan mutane dama suna biye da shi. To shi kuma wannan shigewar da ya yi da guduwar umarnin Allah ne. A ai su annabawa ba sa wani abu ba umarnin Allah.
Idan da cewa aka yi ya tsaya, tsayawa zai, ko ba inda zai je, kuma ba abin da zai faru. In ma ya faru, zai yi haƙuri. A imana su haka suke. A to, idan ya gudu ba tare da an umarce shi ba, ai matsala ne. Allah rama, wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira.
النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى
Na'am.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Kun ga shi Annabi Yunusa da ba a ce ya tafi ba ya tafi. Sai Allah ya ce mana wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi. Shi ba a ce ya fita ba, ya dai yi wa'azi an yi imani. Kuma Allah ya ce zai yi wa wannan jama'a tasa azaba, amma Allah bai ce ga lokacin ba, tashi ka fita zan sako azaba ta lokaci kaza. Allah bai ce ya tafi ba. Shi dai tunda ya ji an ce za a yi azaba ba tare da izinin Allah ba, sai ya tafi. Shi ne Allah ya ce mughadiban, ya tafi cikin fushi, ransa ya ɓaci, ya yi kira, ya yi kira, an kibi. Yana tafiya da ya je ya hau jirgin ruwa ya tafi ya bar garin akan Allah zai musu azaba. Su kuma sai Allah ya sako musu hankali, suka ce kun ga mutumin nan kwana da kwanaki yana ce mana Allah zai mana azaba idan ba mu bi shi ba. To fa yanzu tun da kuka ga ya tafi, to azaba ce za ta zo. Sai aka je aka haɗu, aka haɗu, ana bi lungu-lungu, unguwa-unguwa neman sa. Ana neman sa ba a same shi ba. Suka dinga ɗaga hannu suna, ya Ubangiji mun tuba mun yadda, ya Ubangiji mun tuba mun yadda, Annabi Yunusa ya dawo za mu karɓa addinin shi. Kuma Annabi Yunusa ya tafi can iya jiran za a yi azaba. Shi kuma kun san ba abin da Allah yake so kamar bawansa ya gane kuskurensa ya ce ya dawo. Idan da ka dawo shi kenan, ya buƙatar Allah ta biya. Shi ne ka fahimci ya fi ƙarfinka. A imana Fir'auna da bai gane an fi ƙarfin nasa ba, ai sai gashi yana la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il, ya shiga wahala. To wanda duk bai gane Allah ba cikin daɗi, Allah zai sa shi cikin wahala ya gane girman Allah. Imana sosai Allah yana haka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana sai Annabi Isa ya shiga ɗakin. Bayan Annabi Isa ya shiga, sai suka zo suka tsatsaya a bakin ƙofa cewa a shiga a kamo Annabi Isa. Akwai wani a cikinsu shegen kafiri ne, ba Yahudi. Kawai sai shi ana ce masa Yahuza, ya ce kawai bari ya shiga ya fito musu da shi. Yana shiga, yadda ka san ni wa makaru wa makar Allah ko wallahu khairul makirin. Allah da ya tashi sai sauke masa fuska irin ta Annabi Isa a jikinsa, aka ɗauke kamanninsa shi sai aka sa masa safar Annabi Isa. Tsakanin shigarsa da fitowar tasa fa, yana fitowa ya ce musu, kai mutumin nan anya ciki ya shiga kwana fa shiga ban gan shi ba. Suka ce to ga kanan, ya za ka ce ba ka gan shi ba? Kawai suka hau duka, suka hau duka, sai da suka kashe shi tsaf, suka gaba aya motsi. Sai wani ya ce to ya Yahuzan bai fito ba? Ya Yahuzan bai fito ba? Aka shiga ɗaki aka dudduba, ba a ga Yahuza ba. Da aka zo nan kawai sai suka duba kafa, sai suka kafar Yahuza ce. Eh, amma fa Yahuza yana lahira. To kaga Allah ya kiyaye bawansa. Ta Allah ya ci gaba da kiyaye mu. Na wa idza auhaitu.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Wa iza auhaitu ila alhawariyin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Annabi Isa, ka tuna lokacin da na yi wa almajiranka hawariyin, na yi musu wahayi. To wannan wahayin Malamai sun ce ba wahayi ne irin wadda ake wa annabawan Allah na shari'a ba. Wahayi ne, wahayi irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ta hanyar ilhama.
Na'am.
Sai ka ji abu a ranka, ana so ka tashi ka je ka yi, ko ana umartar ka ka yi, amma ba wani mala'ika ne zai zo ya gaya maka ba, ko kuma ka jiyo murya ana gaya maka. A ranka ne kawai za ka ji wannan abu. Kuma shi irin wannan wahayin ya zo a Alƙur'ani, Allah ya yi wahayi irin wannan a wasu daga cikin bayi, kai bal ba ma iya mutane ba, Allah ya yi irin wannan wahayin hatta ga annahal ko alarma wa iz auha rabbuka.
وإذ أوحى ربك إلى النحل أن
Wa iz auha ne ko auha rabbuka ila nahal?
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
To akwai ɗaya kuma cikin Suratul Qasas inda Allah ya ce mana Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa na mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam.
أوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am. Na'am. Bai za kifti.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Na'am.
إنا
Inna radduhu ilayki.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun ko summa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun summa suluki subula
ثم كلي من الثمرات سبل ربك ذللا.
kulli samarat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa auha rabbuka ila nahali, ubangijinka subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi ga ƙudan zuma. To ƙudan zuma mutum ne? Iya magana? Baya.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi irin wannan wahayin ga ƙudan zuma. Wa auha rabbuka ila nahali an ittakizi min aljibali buyutan, cewa mun yi wa ƙudan zuma umarni cewa ta je ta riki ɗakuna irin kogo-kogo na dutse ya zama ɗakinta. Wa min shajari, sannan kogo na bishiya shi ma ƙudan zuba ya riƙe shi a matsayin inda zai je ya dinga zuba wannan kashin nasa ya zama gidansa. Sai Allah ya ce wa mimma ya arshu, sai Allah ya ce summa kuli min kulli thamarat, sannan ki ci daga dukkan 'ya'yan itatuwa. Wannan a irin abin da take yi, menene sunansa? Irin fure ko ai shi take ci ita. Kudan zuma yana cin furannin bishiyoyi ne. To Allah sai ya ce summa kuli min kulli thamarat. Allah ya yi umarni ga kudan zuma cewa sannan ta ci daga dukkan wannan athamarat, ‘ya'yan bishiya, wannan a shi wannan furanni da take yi din. Summa suluki wada a summa kuli a wa kuli min kulli samarati a na'am yawa fasluki subula rabbiki zulula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to sai ki shiga hanyar ubangijinki babu karkacewa. To wannan fasluki din, malamai suka ce tunda Allah ya ce wa zuma fasluki subula rabbiki zulula, idan zuma ta yi kaman bulaguro daga nan zuwa Maiduguri, in ta tashi dawowa ba ta iya karkacewa daidai da tsawon faɗin hannunka. Hanyar da ta in ta tashi dawowa, in bata so ba, ba ta canzawa.
Kuma in ta tashi dawowa, hanyar da ta tafi faɗin yatsan ka ɗaya ba za ta iya bambance hanyar ba, za ta iya sauka daga hanyar ta na wannan faɗin hannun ba. To wannan wahayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kuma: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza kifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Shi ma nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam cewa fa iza kifti alaihi, an ardi'ihi, da farko ki shayar da ɗanki. Fa iza kifti alaihi, in kin ji tsoro, in kin ji tsoro, sai ki jefa shi a cikin kogi. To wannan wahayin kun ga kai tsaye ba mala'ika ne ya zo ya gaya wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ba, amma kuma ta ji a ranta cewa umarnin Allah ne ya sa kuma ta je ta ɗau ɗanta jariri ta jefa a ruwa. Kaga idan ba umarnin Allah ba ne, ai a ce tabin hankali ne. Kuma idan har ba da umarnin Allah ba, in ta sa Annabi Musa, Annabi Musa zai fice ne? Sai dai ruwa ya kashe shi. To amma umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan wahayi ƙwaya biyu da shi wa auha rabbuka ila nahali da wa auhayna ila ummi Musa, Allah ya ce to shine wa iz auhaytu ila hawariyin, ka tuna lokacin da na yi wa hawariyawa wahayi an aminu bi, na ce su imani da ni, wa bi rasuli, kuma su imani da manzannina ko da manzona Annabi Isa alaihi salam. Qalu amanna, suka ce sun yi imani. Washhad, ya Ubangiji ka shaida, bi annana muslimun, cewa ya Ubangiji mun miƙa wuya, mun yarda cewa mun yarda da Annabi Isa ɗan saƙonka ne. Don haka wannan shine iya abin da za mu karanta a yau insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Idan da tambaya insha Allah za mu amsa, sai mu yi addu'a. Na'am.
Akwai tambaya ta jiya da ba ƙarasa ba.
Ok, akwai tambaya ta jiya da ba a ƙarasa ba. Yaya tambaya take? Wa zai iya tuna?
A tambayar shi ne mutum ne ya aure mace.